Na ji sai na fito daga cikin gida, na ga wancan mai mai ya taho a guje, ya ce barayi barayi. Sai na leko, sai na ga wannan iya tsaye. To ni da na gan shi a tsaye ban tsammaci ma shi aka yi wa raunin ba, sai kawai sai na gan shi ya faɗi iya ta juyi, wayo Allah. To ni da muka zo sai na ga jini, na ce a'a, sun huda shi. To kuma sannan hankalinsa duk ya bata.
Mun fito wajen sana'a misalin ƙarfe 6, sai muka ga wannan matashi. To shi matashin mun gan shi ya riƙe a karkarinsa. Muna can a zamana, ba wanda ya san abin da ya faru. Kawai sai ganin faduwarsa muka yi, ya faɗi, jini yana ta zuba a jikinsa. Wuka suka caka mai, saboda wajen ya yi mummunan ciwo. A lokacin ma da muka zo yana magana, dan tambayar da wani ya tambaya haka, ya ce waya su ƙwace mai, amma sun gudu ga inda suka yi, ga su uku ne. Wani mutum ya yi ƙoƙarin taimakon sa zai kai asibiti, da ya kai asibiti aka ki amsarsa, ya dawo da shi. Da ya dawo da shi ko minti 10 ba ba, a nan Allah ya ɗauki ransa.
Wasu mutane kenan da ke bayyana yadda wani matashi ya rasa ransa bayan wasu da ake zargin masu kwacen waya ne sun farmake shi, inda suka soka masa wuka a ciki. Yanzu haka dai masu kwacen waya na ci gaba da cin kasuwarsu a nan, duk da irin tsaro da ake ganin titin yana ɗauke da shi saboda gidan gwamnatin Kano, amma hakan bai hana masu kwacen wayar aikata abin da suka ga dama ba. Babbar ayar tambayar da al'umma ke yi shine, kenan hakan yana nuna irin ƙarfin da ɓata garin ke da shi, da hakan ke nuna cewa suna iya zama babbar barazana ga ma'aikatan gidan gwamnati matuƙar ba a gaggauta kawo ƙarshen su ba. A 'yan kwanakin nan dai kowa ya san irin yadda ake samun rahotannin masu kwacen wayar sun ƙwace wa mutane wayoyi a titin na gidan gwamnati. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata ma masu kwacen wayar sun ture wani magidanci da ya ɗauko yara mai suna Baba Dauda lokacin da yake tafiya da daddare, inda suka ƙwace masa waya.
Na ɗauko ‘'ya'yana guda biyu ƙanana da daddare misalin ƙarfe 9 saura kwata. Bayan na wuce gidan sarki na Nasarawa, na zo dab da katangar gidan gwamnati. Aka zo da mashin boxer aka ture mu ƙasa da ni da yaran nan gaba ɗaya, dukan mu muka ji ciwo, aka ɓace wayar jikina. Duk da dai ga 'yan sanda ina ihu barayi barayi, amma ba su ji magana ta ba.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano. Mun tuntuɓe shi game da faruwar wannan al'amari, sai dai ya ce za su bincika. Masu gudanar da sana'a a titin na State Road sun ce ɓata garin suna hilatar ɗalibai da ke karatu a yankin, suna yi musu ƙwace a duk lokacin da suka ga dama. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, Freedom Radio.